Wato idan kana so ka samu mazajen kuɗi, kuɗi da suka amsa sunan kuɗi, kuma wallahi in dai ka yi aikin nan, kowane irin ƙulli ne a jikinka, kowane irin ƙulli da ya hana ka ci gaba, wallahi ka samu. Wannan sirri ne mujarrabi. Wannan sirrin ma ƙa'ida idan za ka yi, sai wato kana da buƙata babba, kamar misali kana so Allah ya hore ma kuɗin sayen gida, ko kuɗin sayen mota, ko kuɗin sayen wani babban abu, ko jari babba. Domin za ka samu kuɗi, za ka haɗu da manya-manyan mutanen da sai ka yi mamaki. Eh, sai ka yi mamaki sosai, za ka samu kuɗi mai yawan gaske. Kafin nan ‘yan uwa, kafin na baku wannan sirrin, sharaɗin wannan sirrin, ko in ce izinin wannan sirrin, ku yi sharing wa mutane 15 domin amfanar al'umma Annabi. Sannan ku yi liking, ku yi retweeting. Idan kai baƙo ne a wannan account namu na TikTok, Taskar Asirai Malam TV3, ka yi wato following namu, saboda an rufe mana account har guda biyu, wannan ne na uku. Ka yi sharing da Allah, ka taya mu yaɗawa. Wannan sirrin duk wanda ya yi sa, wallahi summa tallahi, in dai kuɗi yake buƙata, in dai jalabi yake so, to wannan ita ne jalabi. Kuma ba ruwanta da matsalan tauraronka, ba ruwanta da sihirinka, sai dai in baka yi ba. Me ake shi ne surori ne guda shida. Surori guda shida ga su nan, kun gan su a jikin nan guda shida. Yawwa, na farko akwai Suratul Kahfi, akwai Suratu Yasin, akwai Suratul Dukhan, akwai Suratul Rahman, akwai Suratul Waqi'a, akwai Suratul Mulk. Surori shida. Sai Asma'ullahi Husna, sai kuma wato ayoyin munjiyati na cikin Ƙur'ani gaba ɗaya. Me ake shi ne? Ana samun zuma, ana samun zuma mai kyau, ka tabbatar zuma ne mai kyau da lemun tsami. Ka samu zuman ko ɗan cikin wani roba haka ɗan daidai, sai ka ɗauki lemun tsami guda ɗaya ka yanka ka matse a ciki, ya zama tawadan da za ka yi rubutu. Kuma rubutun a cikin gilas, a jikin gilas za ka yi, ko madubi ko gilas. Yawwa, ranan farko ana aikin ne na kwanaki 6 daidai, a ran na bakwai za ka kammala, ko in ce kwana 7. Eh, kwana 7. Me ake yi shi ne za a fara wannan rubutu a gilas ɗin, za a rubuta surorin nan, za a rubuta surorin nan guda shida kamar yadda suke. Afuwa, za a rubuta guda ɗaya. Za a fara rubuta Suratul Kahfi daga farko har ƙarshe, sai ka wanke. Idan ka wanke, sai ka sha rabi, rabi kuma ka samu wato wani turare ana ce mai onaliya. Turare ne mai sauƙi, ko ina za ka same shi, onaliya, musamman a shagunan mu na turaruka akwai. Sai ka wato zuba rabin, sai ka haɗa da wannan turare ɗan kaɗan, ka shashshafa a jikinka, ya zama kaman ka shafa mai ko kaman ka yi wanka haka. Sannan kuma daga ranan za ka fara wuridin ya Fattahu ya Razzaƙu ya Ganiyu, ya Fattahu ya Razzaƙu ya Ganiyu, ya Fattahu ya Razzaƙu ya Ganiyu. Wannan sunayen Allah guda uku, ya Fattahu ya Razzaƙu ya Ganiyu, ana so a yi su wato adadin anbiya'ullahi 124,000 4,000. Ya Fattahu ya Razzaƙu ya Ganiyu. Kuma cikin kwanaki 7 nan ake so ka kammala wuridin, sai ka raba yanda za ka iya. Yawwa, rana na biyu kuma za ka rubuta ko a rubuta ma da dai wannan tawadan zuman ɗin da ka matse lemun tsami a ciki, za a rubuta kuma rubutun a jikin gilas. Za a rubuta ma wato Suratu Yasin ƙafa ɗaya, ka wanke ka sha rabi, rabi kuma ka zuba turaren onaliya ka yi wanka da shi. Rana na uku Suratu Dukhan, rana na huɗu Suratul Rahman, rana na biyar Suratul Waqi'a, rana na shida Suratul Mulki. To sai rana na wato bakwai. Rana na bakwai kuma za ka rubuta asma'ullahi, za a rubuta ma asma'ullahi husna ne. Wato sunayen Allah su 99 ne, amma ana so kowane ɗaya a rubuta shi 99, kowane ɗaya a rubuta 99 har sai an gama rubutawa. Kuma shi ma da zuman da wannan, wato 99 sau 99 kenan za ka rubuta.
Sannan kuma sai a rubuta maka wa'innan ayoyi da muka yi magana. Za ka iya tambayan malamai ko almajirai, ko ka yi min magana a WhatsApp. Ko ka yi min magana a WhatsApp, zan tura maka ayoyin ɗin insha Allahu. Ƙwarai kuwa, ayoyin ba wani yawa ba ne da su. Ban sani ba ko zai fito a nan duka. Ga su nan. Za ka iya magana sai in tura maka. To wa'innan ayoyi sai ka rubuta da su na ƙarshe kenan, sai ka wanke shi ma ka sha rabi, rabi kuma ka haɗa da turaren onaliya ka yi wanka, ka yi wanka da turaren onaliya. Bayan haka, a ce a cikin kwana na 7 ɗin nan ka gama wuridin ya Fattahu ya Razzaƙu ya Ganiyu, ya Fattahu ya Razzaƙu ya Ganiyu 100,000 da 20,000 da 4,000. Wallahi ba za a cika kwana na 8 ba face ka ga wani manyan buɗi. Kai kana cikin yin aikin, in ba ka yi da gaske ba ma, ba lallai ka kammala aikin ba saboda buɗi da fatahi da za ka gani, amma ka yi ƙoƙari ka kammala. A nan za mu dakata, a yi sharing, a yi liking. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamu alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.